Yabo hau mu tafi a cikin hadarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga bakin uban tafiya, wato Shehu na Shehu Malam Nazari Muhammadu Rasulullahi, a Shek Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ji ganyaya, ba ka cewa amin a Kano fa muke. Allah ya ji ganyaya. Ko wanda bai ce amin ba, Allah ka ɗaga shi ka fashi a daidai gajibare ko sati ɗaya da yi. Allah ka ji ganyaya. Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama. Shehu, Allah ya ƙara lafiya da sutura da zakin su koran ƙarshe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar yadda aka sani, Annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take bata taba ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya, sun idar da saƙon sarki Allahu. Misali, akwai annabi na farko, Annabi Adam, da ya ci ganyen bishiya aka sauke shi a nan duniya. A ƙasar Hindu, ita ce ƙasa ta farko a duniya wacce sawu ita fara taka ta a duniya gaba ɗaya, shine Indiya ke. Da duniya ba kowa, shi kaɗai aka sauke. Matarsa aka ajiye ta a Jidda. Annabi Adam ba bayaninsa zan yi ba, wani gu zan ɗan je kaɗan. A ƙarshen mu'amala Annabi Adam, bayan ya haɗu da Hauwa a sun je sun yi aikin hajji sau 100, ya dawo Hindu ya kafa gidansa a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Adam sai da ya samu shekara 1000 a nan duniya. Annabi Adam yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukan man littafi 10 daga sama. Shi Annabi Adam ya samu mutum 40,000 daidai wa daida masu imani a zamaninsa. A ƙarshen mu'amala ya haifi ɗa na ƙarshe, don bai taɓa wa ɗa ɗaya ba sai Annabi shi, shi kaɗai ne zuwa ƙarshe ƙwaya ɗaya tak. Duk matarsa Hawwa'u bi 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 take yi, ba taɓa wa ɗa guda ɗaya ba. To sai Annabi Shisu ya fito a ƙarshe ya zama shi ne annabi. Ɗan Annabi Shisu ya girma ya ɗare harka annabta mahaifinsa, Allah ya aiko shi. Annabi Shisu ya samu shekara ɗai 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 950, dubu ba goma kenan. Yana gwagwarmaya shi ma ina kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar man littafi ɗai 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 guda 50 daga sama. Ya sa mutum 45,000 masu imani. Ga littafi 50 ga 10, nawa kenan? 60. Ɗa da uba littafi 60 Allah ya saukar musu daga sama. Sannan akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam, ya samu shekara 155, aka ce 145, aka ce 165, aka saukar mata littafi ƙwaya 30. Annabi Idris alayhi salatu wassalam ya samu mutum 180,000 masu imani. Ga littafi 60, ga littafi 30, haɗe mun nawa kenan? 90. Akwai Annabi Ibrahim Halilu Rahman ibn Taraha, an saukar mata littafi 10, su ake cewa Suhufi Ibrahim. Littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 90 ga 10 nawa? 100. Annaba huɗu littafi 100 Allahu ya saukar musu. Annabi Ibrahim Ya gwagwarmaya, ya kira kan kalmar la ilaha illallah, ya samu mutum 160,000. Shi ma saɓanin ruwaya aka ce 180,000 ya samu. Ya shekara 145 Annabi Ibrahim Halilu Rahman. Sannan bayan wannan Allah ya saukar da Attaura ga Annabi Musa ɗan Imrana, Injila ga Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura ga Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wa'annan annabawa su ne wanda Allah ya saukar musu littattafan nan ɗari da ƙwaya huɗu kenan daidai wa daidai. Duk annabin da ya zo bayan wa'annan annabawa zai ɗora akan wa'annan littattafan ne, ba kuma saukar da littafi daga sama ba bayan wa'annan. Akwai annabawa da suka zo, misali akwai Annabi Sununu da ya zo ɗorawa ya, akwai Annabi Sha'aya ɗorawa ya yi, Annabi Luku ɗorawa ya yi, Annabi Bardabinu ɗorawa ya yi, Annabi Muma Tasar ɗorawa ya yi, Annabi Afrasim ɗorawa ya yi. A taƙaice irin su Annabi Hubaldu da makamantansu, irin su Annabi Bules, annaba ne da yake Yahudawa ne. Duk annaban Allah 124,000 ba Balarabe a cikinsu, ƙabilar Yahudu ne da Nasara. Haka annabawan nan 313 duk Yahudawa ne da Nasara, ba Laraba ba ne. Abdullahi bin Salam ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulullahi, annaban Allah nawa ne? Ce 120,000 da ice sadakata. Manzanni ba? Yace 313. Ce kayi gaskiya. Yace a littafin ka Qur'ani, Alqur'ani kenan, akwai annabawa? Manzo Allah ya ce akwai. Dan Salam ya ce ɗari nawa ne? Ce a 25 ne. A cikin annabawan nan kaf da ka lissafa akwai Balarabe irin ka? Annabi ce eh akwai. Ɗari nawa ne? Ce guda bakwai ne. Annaba Laraba bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko wajen Qur'ani bai hude ne ko ba nasare ne. Sai shi ma'aikin Allah, za ka ga yanzu guda bakwai dan ji su? Ya dan sana ba ni kunnan ka an gaya ma annaba Laraba iri na guda bakwai. Ka ƙirga. Yace akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. Yace kaga mu bakwai nan mu kadai ne Laraba, kuma a duk Laraba nan ba wanda aka haife shi a Maka. Duk annabin Allah ba dan Maka, kaf annaban nan ba wanda aka haifa a Maka. Dan Maka guda ɗaya tak, Annabi Muhammad. Yasa Allah ya tsara Maka, aka hana ta ma annabi. Annabi Ibrahim da ake faɗa ya kafa Maka, a Damashqa aka haife shi, a cikin daji, cikin daji, cikin duwatsu, a dutsen Birar Zati, ana aka haifa Annabi Ibrahim. Ɗansa kuma Annabi Isma'il da aka kawo shi ina kwana 40, aka samu saɓani tsakanin Hajara da Saratu, domin ita Saratu ita ce mata Annabi Ibrahim ta farko, amma Allah bai ba ta haihuwa ba. Kuyangarta da aka bata ita ce Hajara, wanda sarki ɗauɗi su ya ce ke Saratu ga wata yarinya ta yi miki wanke-wanke. To ka san su matan annaba so suke dan Allah. Saratu ta ga Annabi Ibrahim ya daɗe bai samu ɗa ba, ta ce ya Ibrahim, kana kwaɗayin ɗa, ni ban haihu ba, na zama a kima, yau shekara ta 80 ba haihuwa. Wannan baiwatawa a ‘yanta ta manka aure. Ta ce ba za ki dawo ba. Ta ce a ai son ka nake dan Allah. ‘Yanta ta, ‘yanta ta, sai aure Hajara. Haɗuwar farko sai aka samu ciki da Annabi Ismail. A ina ne? A wadin Saba, kusa da gidan Bilkis mai gadon dinariya, a nan aka haife shi. Ƙarshen mu'amala aka haifa Annabi Ismail a nan. Kaga ba a Maka aka haife shi ba, kwanansa 40 a duniya. Sai ya zama sai wani abu ya faru, dan Allah yana so ya fita wani hukunci, dan hukunci Allah ya fitar. Saratu tana ɗaki, sai ta ɗauki Ismail ta goya ta lashe shi. Ita kuma Hajara sai ta nika wasu abubuwa tana nuna kamar wannan ba ta yi ba, ba ni ɗana. Sai ta ɗaga ya sama ta ce ban daɗe da babanka ba, Allah ya azurta da kai. Sai abin ya ƙona wa Saratu, ta ce haba Hajara, ɗan nan da Allah ya baki ai kyauta ce ta Allah, kuma ni da bai mun mana san Allah yana sane da ni. Ta ce ni dai na yadda ban daɗe da babanka ba, Annabi Ibrahim, Allah ya azurta ni da kai. Ran nan da ya shigo gida sai Sar ta ce ya Ibrahim, wallahi ina ƙaunar ɗan nan fiye da uwarsa, dan bata san zuciyata ba ne, amma tana yin wasu kalmomi da ba daɗi. Sai ya kiranta ya ce ke Hajara yaki.
Saratu ita ce matata ta farko a duniya. Ita ce wacce kowa ya ƙi ni bayan na fito daga wuta ta imani da ni. Ita ce ta bi a zamani na masu imani wanda suke da ni. Kar ki kare mata haka, ya fita. Yana fita aka kuma irin wannan abu. Sai Saratu ta ce, ke Hajara, wallahi yau sai na zo da jininki. To wannan ta sa ta shiga ɗaki ta garkame. Tun safe har azhar har la'asar sai ga Annabi Ibrahim, sai ga ɗakin matarsa a kulle. Kai Saratu, na abu zo man, ya na ga ɗakin aboki ya zama ta a kulle? Ta ce wallahi ka ji abun nan da kana ta faɗa, ni kuma na ce wallahi sai na zo da jininta. Sai ce to ai ba haka za a yi ba, buɗe. Sai ta buɗe, tana buɗe sai ga Jibril ya zo. Allah ce abin da Saratu ta faɗa gaskiya ne, rantsuwarta kuma sai an cika, zubu da jinin sai an yi. Allah ce ka ɗauki allura ka bai Saratu, ka riƙe Hajara ta huda mata nan kunnen da nan kunnen. Aka riƙe Saratu, Hajara ta ɗau allura ta tusa mata nan ma ta saka mata ku yana jini. Sai ta tafi ɗaki. Annabi Ibrahim sai ɗauko dinariya ibe Hajara ibe Saratu. Sai Allah jefa mata ilimin ludanni a zuciya ita Hajara. Wannan ɗan dinaran da aka ba sai ta raba shi gida biyu. Tana raba shi gida biyu sai ta makala ɗaya a nan kunna, ɗaya a nan kunna. Shi ne sa ɗan kunna a duniya kaf a jikin Hajara aka gan shi. Hajara ta fito sar sai ta kai wani abu yana lilo a nan da nan ɗin Hajara. Ta ce ya Ibrahim, dama ka sa an tsaga mata kunne ne dan nima ne sha'awa. Yace shi kenan ke ma an riƙe ki ta tsaga miki. Shi kenan ɗan kunne ya ɗa duniya ya zama sunna gidan Annabi Ibrahim. Da ba a yin sa, wai san ɗan kunne. Ka san komai Allah zai fitar hukunci haka yake. To kaga a yanke ne, kaga Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail Larabawa ne, amma ba ‘'yan Maka ba ne. ‘'Yan Maka guda ɗaya shine manzo sallallahu alaihi wasallam. To kamar inda na faɗa, wayannan duka annabawa ɗan shekara 100, daga ɗan shekara 200 sai ɗan shekara 500 sai ɗan shekara 1000, da annabawan Allah. Amma kaga shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk mun gani a tarihi sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad. Wancan shekara 40 da ya shi manzo Allah ba ta cikin shekarun annabta, a'a, yana mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. Shi sa ba a sa su a shekarun annabta. Duk da shi annabi shi ne farkon annabi a tauhidi in ka koma, amma a shari'a za mu ce manzala ɗan ina ne? Sai a ce ai ɗan Maka ne. A Maka wa ya haife shi? Sai a ce ai sai di Abdullahi ne. Wace ce babu sai di Abdullahi a Maka? Sai a ce Binta. Waye mahaifinsa? A ce Abdul Muttalib. To ita sai da Amina, wace ce mafiyarsa? Sai da Amina. Wace ce ta haifi sai da Amina? Sai a ce Barratu. Mahaifinta ba Wahabi. Ran yaushe aka haifi annabi? A ce ai Litinin ne. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira fa? Litinin. Wafati fa? Litinin. Tun ma Litinin din manzon Allah yake. To ka ji tsarin annabi. Kaga can shari'a tana aiki, nan tauhidi yana aiki. In ka koma tauhidi, Allah subhanahu wataala abin da ya ce Annabi Muhammadu shi ya fara bauta ma, haka Qur'ani ya gaya mana. Qur'ani ya ce saboda lokacin da annabi ya ce ku zo abu Allah a bauta ma, yan Maka suka ce a wai wannan ba da wajen Abdullahi ba ne? Ji muke kai ne yaron nan har ta kai ka ce mu bauta Allah, to tun kan abin ka muke bauta. Sai Allah ya ce a Jibril, je ka ka gaya masa, ka ce ya gaya musu, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. To waye fa annabi bauta? Ka ce inda ina da ɗa, annabi ya sani, shi ya fara bauta mun tun ba goshin da za a dungura gabana, ba kugun da za a sufiya a yi da koyi. Ka ga matsayin Annabi Muhammad. Shi sa ayat Qur'ani ce karara, Allah ce a'a, ce dai bauta Allah shekara 70,000 tun ba halitta halitta, daga shi sai la ilaha illallah. Shi sa ya girmi kowa, amma a shari'a za a ce ga gidansu ga garinsu, kuma dama shari'a sai an tafi da ita. Saboda mai? Saboda Alqur'ani mai tsarki. In muna maulidi da sai a rinka cewa ai biɗa ne kaza kaza. To sai muka gano maulidi ya kafu, sai muka gano sallah, azumi, zakka, haji da duk wata ibada ta Allah an ba Annabi Muhammad, Allah bai karɓe ta ba. In kuma ka taɓa bauta wa Allah da wata ibada da Allah laɓe a can kwana, turo ɗan yaro ƙarami da takarda ki tambaye ni, Ka ce ka taɓa bautar Allah wacce ba manzan Allah, Allah ya karɓa. Ni kuma zan jero ma Alƙur'ani wanda sai da Annabi Muhammadu Allah zai karɓa duk wata ibada. Wato yanzu ko tambayar ku ne na ce duk Qur'ani ba sallah raka'a ɗaya, ba asuba raka'a biyu, duk Qur'ani tun daga alifin zuwa sinun baka isa ka mun sallah raka'a biyu ba a Qur'ani, ko ka mun sallah raka'a huɗu a zuhur, la'asar, isha'i, ko ka mun uku magariba, babu. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. A jikinsa aka kofin sallah. Babu. Sanda ya sauka a duniya, duk duniya ba a sallah. Littattafan can ɗari da guda uku an jirkita su, an gayyara su, an baddala su, ba aiki, duk shirka ake. Shi yasa ka ji na gaya ma, to zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam aka buɗe ibada sabuwa fil. Shi yasa har yanzu haka iki. Na sha faɗa, wallahi ba kai saka bauta Allah ba sai da Annabi. Kowace ibada ce in bai shiga cikin ta ba a ta lalace. Haka sallan nan in za ka yi ta, duk abin da za ka yi a sallah, in Allah ya ce ganawa, manzo Allah sai ce ni ma ganawa. Da za ka ci misali, ba farlan alwala ko akwai ko babu? Qur'ani ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Iya nan Qur'ani tsaya. Ba huɗu ba ne? Yanzu kai huɗu ba za ka ji alwala sun gulba ko daɗi ma ba za ta yi ba. Sai Annabi Muhammad ya ce to ga guda uku farilla a ƙara cikin hudun can zama guda bakwai, ga kuma takwas sunna ta a ƙara, ga tara misabi na ce a yi shi don neman falala. Kuma yanzu na za ka zo Allah kawai kawai ka wanke fuska, ka wanke hannu, ka sha, kai ma sai ka ji alwala wallahi sun gulce ba te ba. Eh, yi za ka ji na ce duk abin da za ka motsa na ibada sai da wannan annabi. Ya kuma shi magana ta lalace. Me mafi girma ne a ibadar da muke? Sallah ita ce a azamul ibadat ko? As-salatu imadud din, man aqamaha faqad aqama din. To ka duba sallah tun daga farkon ta har ƙarshe sai da Annabi za ta karɓi. Ita ce mafi girma ai, ko ba ce mafi girma ba? To ko kana son Annabi ko ba ka son Annabi, in ka zo sallah sai ka sa Annabi. Da za ka yi daga farko zuwa ƙarshe, A zuwa Z, ba sunan Annabi, sunan sallaka wa qadimna ila ma amalu min amal faj'alnahu haba'an, haka za ta zama sallaka a gun Allah. Isa ga Allah ya kai, wato Allah yana son Annabi Muhammad. Da aka tayi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, wanda daga shi sai manzon Allah, ba a taɓa yi wa Allah kiran sallah a duniya ba, ba a taɓa yi ba. Duk inda za ka je ka tambaya ka ce wani ana ce ma ubala ce ba taɓa kiran sallah a duniya ba irin wannan da muke, tun duniya ba taɓa yi ba. In yi ce an yi, ka ce a wani littafi? Ni na ce ba a yi ba. Shi in ya ce akwai, ka ce a wani littafi. Ba taɓa yi sai a zamanin manzo Allah. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, me za mu yi ilan mu sanar da sallah a tare wa Allah ibada? Sai ce ku bani shawara. Wani ce ya Rasulullahi, ya ni dan farauta ne, da Allah ya aiko ka sai na zubar da kayan farauta gaba ɗaya, amma ban manta abu ɗaya ba a farauta. Ice menene? Ana ce masa Sa'ad. Sai ya ce wallahi Rasulullahi, ban manta busar ƙaho ba. In lokacin sallah ya aban dama in ɗauko ƙahon barewa in huda, rera shi da kyau. Annabi a'a, ka rera, Yahuda ne za su. Wani ce to ya Rasulullahi, a bani ƙarfe da ƙarfe, da lokacin sallah ya kaɗa su kyalen kyalen. Ice nasara ne za su. Wani ce to ya ma'aikin Allah, a haɗa wuta ma. Ice majusawa ita suke bautawa, na cikin gida bai san an busa ba. Ya Rasulullahi, mun gama shawara, saura ta ka. Ice ku je, Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah. Wannan kiran sallah da muke a masallatai baya cikin Qur'ani ko baya hadisin Annabi Muhammad. A'a, a mafarki aka samu wannan kiran sallah. Abu Umar bin Khattab da Abama Haruza da Abdullahi da Akaramal Ajalani, su biyar ne suke mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Makka, suna ɗawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyanan Umar ya farka, Abama Haruza ya farka, kowa ɗaiɗaiku suka mafarkin. An yi sallah asuba, Umar ya ce ya Rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi daren jiya an tafi da ni daga nan Madina an kai ni Maka Ka'aba, ana dawafi da ni, ana ta dawafi, sai aka ga wannan, sai karanto kiran sallah. Annabi ce kai, amma Umar wannan kiran sallah yayi. Ba daɗe ba sai ga Abdullahi shi ma ya zo ce yayi, sai ga Abama, sai ga a karamar a ce yayi.
Sai aka sanar da kiran sallah, aka yi yau, aka yi gobe, rana ta uku bila ya hau mimbari ga annabi a tsaye ya ce Allahu akbar. Sai ga Jibril ya shigo a fusace, izo kusa da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam, ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, wannan kiran sallar da kuke Allah ya ce ba daidai ba ne kuma kuskure ne. A'a, annabi idan sa canja, gashin jikinsa ya tashi. Ya Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓar gyara ce da gyaran na zo. Allah ce a gaya ma ana ta kwana makira Allahu akbar, bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba, wannan sai ai bai cika ba. Allah ce a ɗauke ka a saka ka, in ba a saka ka ba kan a kuma kiransa shi kadai a duk wani masallaci na duniya sai an saka an sa shi. Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Wani masallaci ne za a kiran sallah yanzu ba shi ko akwai shi? Kama kai sai a ce kai sauko da Allah. Allah ma ya ce ka a kuma kwaɗa makira shi kadai. Ka ga sunan da Allah bai so Allahu akbar, amma ce ba na so. Kar a kuma kira na ni kadai sai an jona ni da habibi Rasulullahi. Ice to Jibrilu ni ko ice ya Rasulullahi, wallahi abin da Allah ya gaya mana, duk abin da yake sama kaf da abin da yake duniya Allah bai kirkira ba sai dan darajar ka. Kuma ya ce ka daina jin nauyin faɗa girman ka wanda yake shi ma Allah ba ya jin nauyin faɗa girman ka, faɗa yake a ko'ina a sama'u gaba ɗaya cikin mala'iku. To Jibril a ce me ya ce ya Rasulullahi, iqama a ifradin tama a saka a ciki. A ce Allahu akbar, Allah ashhadu Allah ashhadu, a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur rasulullah. A saka ana aka ɗau manzan Allah aka dasa shi ana a cikin mai a cikin kiran sallah ya zama ko ina da ko ina annabi ya ɗauka. Allah ya ce ba za a yi sakan ba a duniya sai an faɗi manzan Allah a cikin ta. Ana yi sakan ba faɗe shi ba. Kagan ɗaya ke. Na biyu, iƙamar sallah wannan ba wani annabi tun daga annabi Adam har izuwa kan annabi Isa wanda izo gaban Allah ya tsaya, mutane suka yi sau aka yi kama irin wannan da muke, wallahi ba a taɓa yi ba, annabi a duniya bai taɓa yi ta ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Allah ce ga wani tsari, sallan ma ba bila suke ba, ba annabin da ya taɓa sallah guda biyu, ya da safe idan ma ɗaya ce tak za ka yi. Annabi Adam shi aka bai raka a biyu shi kadai, idan yi sallah biyu zai ta mai ta asuba. Ɗansa annabi shi su aka ba shi a zuhur raka'a biyu, in yi shi kenan ya gama. Annabi Ibrahim aka ba shi sallar la'asar, in yi ya gama. An gane ɗansa annabi Ishaqa aka ba shi biyu a biyu shi ma magariba, in yi an gama. Annabi Yusuf aka ba shi biyu isha, an yi an gama salloli. Da Allah ya ta sai tattara sallolin ininnin kasu ibe Annabi Muhammad. Dan kullum mu zama a cikin tsarki, mu zama a cikin kusanci da Allah, kusanci da manzo Allah. Aka zo iqama, Jibrili zo an ce Allahu akbar, sai ce ya Rasulullahi, Allah yana gaida kai, wannan iqamar da za ku yi Allah ya ce a cika ta da kai, sai an sa sunanka, an sa ka a kiran sallah, an zo gaban Allah inda yake da haɗari. Allah ya ce lalle yana so ga tagwayen suna naka da nasa su tafi tare. Aka ɗau annabi aka dasa shi a nan. Ba taɓa tahiyyar sallah a duniya ba. Abin da yasa nake faɗa na san za a fita yi tambaya. Ran da na dawo nan sai a ce ai wani malami ya ce kaza, ga hujja ma kai wa annabi ƙarya, ni kuma na san ƙarya yake, babu shi. Ba taɓa tahiyyar sallah a duniya ba. Subhanallah, subhanallah, assalam, assalam, shikenan. Abinda annabawan bai sai kenan. Amma zamanin Annabi Muhammadu sai Allah ya ce Jibrilu, mun sa shi a kiran sallah, mun sa shi a iqama, in an zauna gaban mu ana faɗa wancan kalma mu canja ta, ka ɗauko shi ka shi kuna in kai da shi ya gaida ni, gaisuwar da neman da wacce ba a sa a gabana a sallah ya zama shi ma an faɗi in an kuɗi duno sallar na ga da sunansa a gaba. Kai Annabi Muhammadu wasa ne, kuma dole sai ka in ka ɗauki sittis ɗin nan tun da kan Bukhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dauda, Ibn Majah, duk wayannan gabaki ɗaya ka je ka duba babu kowane sallah sai ka gaida Annabi Muhammad a tayyanka. Wallahi da za ka zo kai ta ba gaida shi ba, malam fiqh ma sai ce sallah kai Imamu na Shafi ma sai ce idan kai sallah ba kai salatu manzo Allah ba a tayyan ƙarshe ka tayi ka saka sallar ka. Imamu na Malik, Imamu Dalil Hijira, shine ya ce to idan ka manta a farko Ka yi a ƙarshe in ka manta a wajen sallar, ka ɗaure ka yi manzon Allah salati. Yasa ka ga malamanmu haka suka ɗan tsaro wani abu da an idan da sallah sai ce salati 10 ga annabi. Wani farin hijabi ya hagu na hango tsakiyar gun yana hayaki hayaki, yana tirri tirri, wani ruwa ya gunye da kuma a nan zati yake. In na ce ma Allahu la ilaha illallah duk sifofi ne da sunaye, amma na ce zati tinkin Allah tsuransa gashi nan annabi Muhammad yake, inda Allah ya yake da duk wani hijabi da yake tare shi ya fito tinkinsa gashi da zatin Allah ba taɓa ganin sa ba. Al'arshin kanta ba taɓa ganin Allah ba. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, wani kirin su goma ba taɓa ganin Allah ba. Su ne dai dakaru masu kai kawo kullum a fada Allah saboda mu. Wallahi ba su taɓa ganin Allah ba. To nan aka yi annabi Muhammad. Yace na hango gun sai na kira a cikin an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udni minni ana rabbuka. Yace na ɗau kafa ta fa Allah ya ce da ni ya Muhammad ya kusanto gare ni, ni ne ubangijin da na turo a kai ka inda ba a zuwa, na ce kai ka zo. Annabi ya ɗauka masa izira cikin wannan wajen. Fanada ni rabbi thaniyan udni minni, ya mun kira na biyu dan matso ni, na sa kafa sai na ji hijabi yif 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 ya rufe kansa da kansa. Fanada ni rabbi thalithan udni dan matso ni, ya ce na ko matsawa, matso na matsa, matso na matsa, matso na matsa. Sai na ce ya rabbi aina ana, ubangiji nan ina ne? Sai ce Ahmad an tafi bisa unsi, kana kan wata shimfiɗa mai tsarki wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi ce fa ahawaitu an akala ana, sai ni haka in kwabe takalma na. Fa nada ni rabbi ya Ahmad da'ahuma basu dus ala bisatina fa kada ataka lahu, tako da takalman ka kan shimfiɗar kudura, kai da takalmin ni Allahu ai na tsarkake ku. Da takalmin sai ya taka fada la ilaha illallah. Annabi Musa ba a duniya ba ne da ya ce zai ga Allah, mai Allah ce ba fakala ana alaika innaka bil wadi muqaddas, ba haka Qur'ani ce mana. Musa kwabe takalman ka a can kuma a daji ne cikin ciyawa, amma ka ce kwabe kana wani kwali mai tsarki wanda ni Allah zan magana da kai. Ya jefar da takalma, shi ko annabi Muhammadu fada ce gaba ɗaya zai cira ka ce a barsu barsu. Sai tsuguna, Allah ce ya Ahmad kanka tsuguna, ai ni Allah ka ba tsuguna nake ba, kuma ni ba a zaune nake ba, ni ba a tsaye nake ba, ba riziki ne ban yi rigingine ba, ban kwanta da dama ba ni da ita, hagu ba ni da ita, gaba da baya ba ni da su. Yace ya rabi, ya ce ya Ahmad za ka ganni a yanda nake, cikin yanda nake, a yanda nake, a inda nake. Wannan idan na annabi Muhammadu Allah gafarta malam bai ganin komai, wanda ya ga Allah ba ya gama ganin komai ba. Me ya gaibu ne? Allah shi ne gaibu. Duk nan wanda ce ka taɓa ganin Allah ko a farki zai ce a'a. Amma shi annabi Muhammadu aka yage masa zita ya je inda ba a zuwa kuma ishi da suke hira shi da Allah. Daga nan Allah sai so ya bayyana ita tajalli, ya fito ƙarara tankinsa annabi gan shi, sai ya cire annabi hankali, ya cire annabi zuciya, saboda mai shi Allah ba shi da hankali kuma Allah bai da zuciya. Ya ai tauhidi ka zira ido ko na ce Allah bai da hankali. Eh, ba dan yi bayani ka a ce kuji ya ce Allah bai da hankali. To al'aqalu huwa makhluqun, hankali wani bawan Allah ne, abin halitta ne. Duk abin da Allah ya halitta ba ya sifatuwa da wannan abu. Haka ne ko? Hankali bawan Allah ne. Mu muke da hankali, da kaga mutum a bakin kwata ko akan shara da tsakar dare, to ka san an taɓa wani hankalin nasa. To shi yasa shi hankali bawan Allah ne, duk abin da yake bawan Allah ne, Allah baya sifatuwa da wannan abu ko me shi. Amma Allah yana siffata kansa da mu, amma mun san nasa ba irin namu ba ne. Ko a Qur'ani mai Allah ya ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, ba shi da kunne, ba ƙofar kunne, ba fata kunne ko ba gurbin kunna, kuma ya ce ma yana ji. Haka ne ko? Inna Allah basirun, haka Qur'ani ce, Allah mai gani ne amma bai da ido, ba ƙwaye ido, ba gurbin idan. Yaya mutakallima wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ce, amma Allah bai da baki, ba tsaga baki, ba haƙora, ba harshe. Ya yake magana, ya yake ji, ya yake gani, irin siffarsa ce. Kai ya baka ne da in ya ce ina jin ka, ka san ji, amma ba irin naka. Ina ganin ka, ka san yana gani, ba irin naka. An gane irin wannan shi Allah subhanahu wataala yake. To Allah da ya cire wa annabi hankali da zuciya, sai ya sa man maganaɗisin ganinsa, sannan imar da manzan Allah zuciyar da hankalin yana bayan masa, Sai ya tajalli a ina? A jikin Annabi Muhammad. Sai Annabi ya haka, kai, Annabi Muhammad da daraja yake, kuma ya ɗauki Allah ɗin. Ka san ba ɗauki Allah, to shi Annabi ma ɗauki Allah ne. Ya tajalli a jikinta, Annabi ya haka dan ya ga ya sama take, saboda ya ji ya canza, ya ga ba sama ba ƙasa, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa, ya kalli kansa, shi ma Annabi Muhammadu ba shi. Ba tajallin kenan ba. Wanda ya ce da ni a ce Allah ya shiga jikin Annabi, na ce ba ka san Qur'ani ba, Allah ya hau kan dutse ko Allah bai hau kan dutse ba? Annabi Musa ne ce rabbi arini anzur ilayka, ai Qur'ani ne. Allah nuna mun ganka, Allah ya ce lan tarani, Musa ba za ka ganni ba fi dar duniya, a gidan duniya, akan shara kenan. Walakin uzur ila jabal, amma kai duwa zuwa dutsen Turi Sina, a gefen sa akwai itaciya ta kaya, ka yi alwala, kai zaman huɗu murabba'i, ka gano wannan ƙofa tsakanin dutsen da tsakanin wannan bishiyar. In ka gano kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana, za ka gani. Zan zo, ba zan ki zuwa ba. Kuma Allah sarkin alƙawari. Annabi Musa ya alwallas, ya zama huɗu haka, ya gano ƙofa, ya ce Jibrilu, wallahi ga ƙofar na gani. Sai ya ce to kaga ƙofar, ya ce to Allah ya ce to ni sai na dawo na je ɗauka. Jibrilu ka tsaya mai haba Musa, yanzu Allah kai kiran sa tsaya nan, haba Musa, ai kai ma ka fada da wuri. Mu tuni Jibrilu sai sirare ya tafi su kawai. Musa fa ya shiga kai kawo ya Jibrilu ma ya ce shi ba buƙatar ganin, tunda ba Allah ne so a gan shi, kai kace kana so idan ka gan shi. Ya aka yi? Qur'ani ne ya ce falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Haka Qur'ani ya faɗa. Allah ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Amma falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli akan dutsen, ja'alahu dakka, sai aka sanya dutsen fulawa ma ta fi, ya fi fulawa laushi libus, wa kharra Musa, Musa ya faɗi sa'iqa. Allah ya ce su ma ya jefar da kan takalmi, hula, rawani, komai, ta ma da geta ta ruwa waje alwallas. To dan ma shine, to dutsen can ya narke, ya Musa ba dan annabin Allah ba ne, ya za a mai da shi? Fannan ma a faka, Qur'ani ce da ya farka Annabi Musa, anan ya bar rawani, anan ya bar takalmi, anan ya bar butar da hulai, zai shiga gida sai ga Jibril ce Musa, wannan takalman ka ne da rawan da hula, Allah ya ce a biyo ka da ce eh ka gan shi ce a ka je ka sake ce kai Jibril a bari, ashe kai ka san komai, a bar shi, a bar ganin. Amma kaga shi Annabi Muhammad gashi a fadar la ilaha illallah, da Allah ya so su gana sai Allah ya wara ga Allahu ga Annabi Muhammad a fadar Allah. Allah sai ɗau makulli guda biyu sai bai manzan Allah ya ce wannan makulli na aljanna, wannan na wuta ne, wannan duk kaga dama ka ce ya tafi aljanna, mu mun bashi. Shi sa ƴan uwa, ba za ka taɓa ganin wani annabi tun daga Annabi Adam ake annaba suke ƙoƙari suke gwagwarmaya cikakku masu martaba, amma ba taɓa samun annabin da ije yaƙi ya kalli al'umma sai ce kai yau na baku aljanna, ba shi. Duk annaban Allah ba wanda yake zuwa aljanna, babu shi. Haka mala'iku, amma Annabi Muhammadu a fadarsa sai ya ce kai wani mun baka aljanna, kai ma na baka, kai ma, sai ya raba ta kamar ko sai da yara. Annabi Muhammadu kenan, eh, mai raban kayan Allah. Kai mata annabuwa zai wannan aljanna ba ya raba ta yadda yake so. Kaga anan Allah subhanahu wataala ya bashi wata irin mazaya, wata irin daraja wacce har yanzu duk wanda zai faɗa da sai dai ya ce wallahu alam. Ba wanda ya san hakikanin manzo Allah. Ya ma ce la ta'rif haqiqati illa Allah, ba wanda ya san waye ne sai Allah kawai, la fakara, haka manzo Allah ya faɗa. To ƙarshen mu'amala sai Allah ya jefa masa gaisuwar da zai masa, da shi kuma gaisuwar da Allah ya masa. In ka ɗauki wancan littafin hadisai za ga kala kala tayya ta fi kala 100. Sai wacce gani kai akwai ta mi'raji, akwai wacce Annabi yana zaune faɗe ta. Abdullahi ɗan Abbas sai ya ɗauki wannan wacce sun risala su Izziya suka saka a ciki. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce, sai ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Annabi sai ya shiru, sai Allah ya motsa kudurarsa. In an ce motsa kudura, shi Allah baya motsi irin yadda duk abin da halitta take motsa, Allah ba irin wannan motsin yake ba, ba baya irin wannan. Shi ya sanya ya yake abinsa. Ya motsa kudura, yana motsa kudura, an ikalli Annabi Muhammadu, manzo Allah ikalli Allah, sai sun gude kai, sai Allah ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu.
Aminci a gare ka ya kai wannan annabi mai ba da labari a kai da in kana neman labarin Allah tambayi Annabi Muhammad, shi ya gan shi ya ji shi. Kowa sai dai ya ji Allah, amma shi ya ji shi kuma ya gan shi. Allah bai tsaya nan ba, sai ce wa rahmatullah, rahama Allah tabbata gare ka. Bai tsaya ba, ya ce wa barakatu, albarka ta Allah tana kanka. Ko yanzu ka zo za ka yi sallah sai ka faɗa annabi a ka'idar nahu ma kamar ga ka gashi, assalamu alaika, haka za ka ji wa annabi Muhammad. Na taɓa ga wani sai ce a ba sai a ce assalamu alaihi ba, nace da yake haka ta sauka an yi a ce assalamu alaihi, assalamu alaika, kuma kai ma sai ka faɗa, ba kai saka baddala ta ba, ta riga ta ba zama a duniya, ko ba haka ba ne? Kowa ya santa. Kaga abin da manzo Allah ya gaya maka, in kana neman rahama da albarka da aminci gunwa zaka je? Gun annabi Muhammadu zaka je. Shine rahama Allah, shine amincin Allah, shine albarka Allah. Dama Qur'ani ba ya gaya mana ba, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Yasa in ka ji a zuciyarka ba ƙaunar annabi Muhammadu ta ƙwaya zarra, na rantse da Allah kai dan wuta ne, kuma kai munafiki ne, kuma fasiki ne kai. A to Qur'ani ne ya faɗa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha, takwas Allah ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabil fatarabbasu hatta me ya talla bi wallahu la yahdi al-qawmal fasikin. Haka Qur'ani ya ce. Ashe kenan ba ka san annabi kai fasiki ne. Duk da Allah faɗi fasiki a cikin wuta, a cikin Qur'ani dan wuta ne. Kafirai da su ake sai aka yi kuɗin gora, kai ma aka je ba ka can. To ai duk Qur'ani bayan da Allah ya ce musulmi dan wuta ne, tun daga alif zuwa sin babu. Amma Allah ya ce munafiki dan wuta ne. Munafikin da ake nufi ba in koma kan ƙofar gidan ce a rinka yi da kai ba, wannan shashasha sunansa. Allah wannan shashasha ne, dan ka koma kan da gani kana yi da wani, wannan shashanci. A munafikin da zuciyarsa ba ta karɓi manzon Allah ba, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Kaga shi gashi ba ga Annabi Muhammad ya zama dan wuta, gashi ga manzon Allah. Kaga ko an yi asara wanda ya zauna da manzon Allah ya shiga wuta. Wannan ka kalli fuskar manzon Allah za a cire ma zunubi na shekara 80. Kallonsa kawai ga yaka ba kai ba zunubi shekara 80. Amma shi zauna da annabi, ya ci abinci da annabi, ya sallah da annabi, ya gaisa da annabi, amma dan wuta ne. Saboda mai zuciyarsa ta ki karɓa annabi. An je idan annabi ko takalma haka, idan Zaidu bin Harisa ko Anas ko Suhaibu za su ɗauka, sai ƙwace ci, haba Anas, ka yi share gida, ka yi cefanen gida, kai kaɗai za ka samu lada a gurin annabi. Ni ma zan riƙe takalmin, sai ya sa sa a nan, annabi yana kallon sa, amma zuciyarsa ba manzon Allah ne. In annabi zai sa sai a ce to ka bashi sa, sai ya sa annabi. Aka zo za a yi sallah, izo bayan annabi, ya ku jama'a sabon annabi, annabi ya ce a dai sauka a saba, in an saba Allah ya saba zukatanmu. Sai an yi sallah an idar, har rigarsa tana nema ta rigar manzo Allah, sai Jibrilu zai ce Allah ya ce a gaida kai, wannan fa da ya bi ka sallah dan wuta ne. In kai sallah masallacin Annabi Muhammad a bayan sallah da 100,000 za a baka, sallah biyar lada 500,000, amma shi yayi an ce dan wuta ne. An yi yaƙin ne an dawo an samu gurasa sha'ir. Sabai suka ce Rasulullah, ba ka ci komai a yaƙin nan ba, kuma yaƙin nan an yi gwagwarmaya an fafata a cikinsa. Ya Rasulullah, ka dan ci gurasar nan, hadiya ce. Annabi ya karɓa dan salula idan fa nan annabi ce, ya ce masa, ya shugaban annabawa, kai mai daraja ne, hannunka mai daraja, kai mai albarka, hannunka mai albarka, kai haske, hannunka haske, ina so in samu albarka hannunka. Annabi ya kasa cin gurasa ya bashi, ya ɗauka ya ci, na tattauna, sabai suna ɓata da sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaida kai, yana da haƙƙi a kanka. Allah ya rantse da zatinsa, ko a baki ka tauna ka bashi dan wuta ne a gun Allah. Zai tafi ce Jibril zo, wai bawan Allah nan mewa Allah? Sai ce wallahi abu ɗaya ne tak, zuciyarsa ta ki karɓa ka kai da kuke tare da shi. Ka ji ba? In ka karanta suratul munafiqin za ka ga dan Allah gobe ka je ka ɗauka, za ka akan shara a wanda za ka gani Abdullahi ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqina. Duk tafsirin da ɗauka shi za ka fara gani, sannan sai magoya bayan sa za a jero maka. Ka je gobe ka ɗau tafsiri, ban ɗauke ma kowane tafsiri ba, shi za ka fara gani wannan ɗan salula, in dai ba na boko ba ne. In dai na arabi, ai ka san akwai na boko ko ba haka ba, amma dai na arabiya ne, wani malami ne ya fitar da mujalladinsa, to.
Wallahi da ka duba sharha za ka shi ne a farko. Kaga me ya janyo haka? Rashin sa annabi a cikin zuciyarsa. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu ya fahimci wa annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya sa a gaba. Kai ma ɗauke ka sa shi a gaba, sai ka kai gaci, sai ka samu dacewa. Amma ko aka samu iya tangarɗa ko yaya kai, ko akan hula annabi ne in baka gano ta ba a tafiyar san annabi, an baka a baya, amma nisa da yawa. Me ya janyo? Amr bin Hisham, Aba Jahal da Utubatu dan Rabi'a da Umayyah dan Khalaf da Walid ibn Mughira da Shajjaru Asi dan Wa'ili da Uqbah ibn Abi Mu'ayth da Abdullahi bin Qami'a. Wa'annan duk sun zauna da Aba Jahal sanda aka yi manzo Allah ɗaukar sai haka ya ce Abdul Muttalib, wallahi duk gidan Musayi da Hashim ba a taɓa yi wanda ake cewa irin wannan ba, amma ginshiƙin wuta ne. A wuta ya zauna, bai imani da manzo Allah ba. Me amfanin magana? Ta ma amfani? Taquluna bi alsinatikum ma laysa haka Qur'ani ce. Ka faɗa harshe, a zuciya Allah nan ya annabi kha'inatul a'yun ma tukhfi sudur, haka Allah ce. Mu zuciyar ku muke kallo da ha'incinta. In ka kyauta ido, Allah ce na kalli zuciyar kuma na kalli kyauta idan abin da yake nufi. Ba Allah gama da kai ba. To kaga yanzu wannan ka gani tsarinsa. Isa duk wanda ka gan shi a irin wannan majalis yana hana idansa bacci, ƙaunar annabi ce ta gashi, kuma Allah baya barin taka. Amma kaga wa'ancan ba, Allah sai da ya lissafa ma abu takwas, ice ma in ka sake abun nan guda takwas, a haɓu ilaikum min Allah wa rasulihi, kuka fi san abun can takwas. Kaga ba an ce matarka, ƴaƴanka, iyayenka, ƴan uwanka, kasuwancinka da kake takama da shi. Allah ya ce gidanka da ka gina ƙato. Idan ka fi son wa'annan da harkokin kuɗinka akan san Allah da annabi, shi ne Allah ya kira ka fasiki. Sai ka je ka yi nazari kuma, sai ka ɗau littafin Qur'ani, ka je gun malami ka ce akar makalla, wai haka ne kuwa sai na fi son annabi Muhammadu fiye da komai na zama sai za a ce ma haka ne. Waye gaya ma? Ce wani ne ya gaya ma. Haka zai gaya ma. Dole sai ka fifita annabi Muhammadu akan babanka da babanka da duk wani mahaluki na duniya, ka cika mai son manzo Allah. In ka samu tasgaro a nan, to an samu matsala. Me yasa dan wannan an zauna ana ɗaɗɗaura wannan, ana yan majalisi, ana waye da sauransu? Tun da na zo nan ban ji an zage wani ko an yi da shi ba. Mawaƙan annabi Muhammadu ne kan muka tarar da wani yana yi, wani ma ya zo kuma yi. Haka ne, ba abin da ake sai faɗar annabi. To me abin laifi a nan? Da muna yara, zan yi shekara 40 ko? Allah, muna yara nan baya, ko abu za a yi, angwanci za a yi, turkoki ake sawa, a kawo katuwar garmaho, a sa kiɗa ko Michael Jackson ko Stevie Wonder da maka ko Rasta, ba ka ake sawa. Ai ta rawa, ana ju, ana karta, ana shaye-shaye, ba wanda taɓa cewa ku tashi, ba kyau, ba kyau. Ya zo irin wannan an zauna ana faɗar darajojin annabi Muhammad, sai wani mara kunya ya tsallako ce ai kaza kaza, ai biɗa ce. To in biɗa ne, na rantse ma da Allah, inda nake tsaye nan ba alfahari ba, in biɗa ce ta addini biɗa ne. To me ba a yi, me ba a yi na biɗa ne? Ba ka ji guda biyar kuma duk muna yi, kowa yana yi, ba wani ɗan ɗariƙa wanda ba kowa yana yin ta. Ba ma sallah asham, ba ma yin tarawih. To annabi Muhammadu sau ɗaya a rana ta biyu aka cika a masallacinsa, aka cika, aka cika. Ya leko ta taga, dama gidansa akwai taga, sai ga masallaci har waje, haraba ta cika, sai koma. Aisha ta ce aka dace? Eh, ba komai, ƙyale su. Tsakar dare ta bai fito ba. A'a, har dai kowa ya baje, gari ya waye, an zo an sallah asuba, ya ce salamu alaikum, ku yi haƙuri, jiya ban fito ba. Ce ina tsoron ka Allah ya farlanta mu, kowa je je sallarsa a gida ta nafila. Haka yake a Buhari da Muslim. Yanzu ba da ana yin ta ba a cikin masallatai ko ba a yin ta? To ka ɗauka biɗa ce. Duk malamin da zai tafsiri a duniya ya ɗauko na alaramma ya rinka jama baki, yana jama Qur'ani, shi yana fassarawa, ka ce da malamin akar makalla, annabi Muhammad ya taɓa wannan, zai ce ma a'a, bai taɓa yi bai. Abubakar ya yi a'a, Umar ya yi a'a, Usman fa a'a, Ali fa. Malam, ya kake yi kai? Ka ɗaura sifika, ka tara mutane kana wa'azi, annabi bai ba. Shi annabi shi kaɗai yake jan baki fasara. Kowa ba yi, ni ma na yi. Kowa yana tafsiri, ana tafsiri, amma mun san abu ne mai kyau.
Sallar tahajjudi da ake yi, Allah a Qur'ani sai ya ce da annabi kai ƙoƙarin cikin dare kai kadai. Bai taba tara sahabbai sun wannan sallar tahajjudi ba. Yanzu ba a yi a goman ƙarshe a sa Alaramma ko wani yaro hafizi ya rinka rero karatu, a ce ba kyau, amma ka san bid'a ne. Annabi bai tara sahabbai yayi ta ba, sahabbai ba su yi ba bayan sa, shi da ta zo kan mu akan mu ta faru. Allah wallahi. To shi za na ce ma an za a yi barin bid'a kai dai a ƙyale kawai, a je a bauta wa Allah kawai, amma an ce za a tone tone ko bai za a yi. Allah to haka ne ai. Shi sa wannan wata wata ne mai albarka, wata mai alfarma, wata mai daraja, wata na rahama, watan da kowa yake farin ciki a cikinsa. Saboda haka ƴan uwa, Allah ya saka da alheri, kowa Allah ya biya bukatunsa, duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Masu wannan maulidi Allah ya saka musu da alheri. Kuma wa'anda muke haɗuwa da su nan an ce su rasu, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka haskaka musu, Allah ka sa su huta. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا أرحم الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الرفاء، يا لطيف لما يشاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.